Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Dole ne muna kan bakanmu akan a kawo gyara. Wallahi duk wanda zai ɗauko tallan Asiwaju a shekarar zaɓe mai zuwa, wallahi tankar ka ɗauko tallan.
Wasu ne suke son su kawo rudani tsakanin mai girma sifikan Najeriya da fadar shugaban ƙasa ko da shugaban ƙasa.
Shi ne a matsayin shi na shugabana wanda Allah ya ɗaukaka ya fifita shi akan al'umma, kada ya dinga yin maganar da ba gaskiya ba domin me?
To jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Kowane Gauta samfurin tsakiyar mako. Sunana Babangida Aliyu Abdullahi da zan jagoranci gabatar da shirin tare da abokin aiki
Abubakar Umar. Babangida, barka da wannan lokaci.
Barka da Malam Abubakar. Ya shagulgulan siyasa da kuma kacaniya da hayaniya da ake fama da shi a wannan mako?
To gana ana ta bugawa, ai sama ai ƙasa.
Wannan haka yake. To za mu fara ne da batun leƙawa hedkwatar hukumar zaɓe Najeriya mai zaman kanta wato INEC da ta amince da sunan tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark a matsayin sabon shugaban jam'iyyar haɗaka ta ADC mai alamar musabaha, da kuma tsohon gwamnan jihar Osun wato kuma tsohon ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola a matsayin sakataren wannan jam'iyyar. Kasan a 'yan kwanakin da suka gabata an ta cece kuce cewar ba su ba ne jigajigan jam'iyyar ADC kuma ba su ba ne sahihan shugabanni. Da ƙarshe dai hukumar zaɓe a wannan rana ta amince cewar waɗannan mutane su ne sabbin shugabar wannan jam'iyya ta haɗaka.
Hukumar zaɓe ta raba gardama kenan.
Wannan haka.
Yanzu kawai sai aiki. Haka.
Ka san wannan haɗaka ana ganin nan ba da jimawa ba shi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar zai bayyana komawarsa cikin wannan jam'iyya ta ADC da makarabansa. Kusan za a iya cewa suna jira hukumar zaɓe ta amince da waɗannan shugabanni ne. Kuma Allah cikin ikonsa a wannan Laraba hukumar zaɓe ta raba gardama, ta ce David Mark da Aregbesola su ne sai han shugabannin jam'iyyar ADC a Najeriya.
Haka hankali zai kwanta kenan. Yanzu a wannan jam'iyya ake sa ran shi Atiku zai takara a cikin ta kenan.
Kwarai da gaske.
To Allah ya ji shi mu alheri.
Allahumma amin. To mu ɗauki kalaman mataimaki na musamman ga shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajudeen wato Elda Yahayaji Sambo da ya leko yana warware zirar da abawa akan yarfin siyasa da ake gwaninsa kan batun cewar ya zargi gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da an tiyo tarin tilin basussuka ga 'yan Najeriya. Da shi Samban ya ce wannan gwamnati fa ta fi sauran gwamnatoci da suka gabata, kuma ai bashi hanji ne ko ina ana samun sa, don haka bai kamata mutane suna irin waɗannan kalamai ba.
Wato zama bai gan shi ba. Yadda aka ce amma ubangida ya rufe, ai kaga zama bai gan shi ba. A tunan ya bugo rigan nan na atamfa. Yau ya shigo ne ce to yau akwai magana.
Yau a dan boda ya fito.
Ai dan boda ya fito. Kwarai da gaske.
Da jawo hankalin al'umma musamman 'yan arewa, yanda wasu suke son su yi amfani da wannan dama don cin fuska, don kawo rudani da fitina tsakanin majalisar tarayya da fadan shugaban ƙasa. Takardan da aka fito da shi aka yi ta yawo da shi a wasu wurare, takarda ne wanda yake ba a san ta inda suka same shi ba. Amma abin da majalisa ta zauna a kai, wanda har mai girma spika ya yi fira da 'yan jarida na DCL kan basussuka da aka yi magana, wanda har mai girma spika yake cewa tun da shugaba Tinubu ya hau shugabancin ƙasa sau biyu ya ci bashi, kuma basussukan nan da muka ci kowa ya ga abin da aka yi da shi a ƙasa raina aina.
Yanzu akwai aikin wannan basukan a Najeriya?
Akwai su. Yanzu in ka duba akwai babban titi two lane da ake yi tsakanin Lagos zuwa Sokoto, akwai Kano zuwa Katsina, akwai Lagos zuwa Calabar, akwai kuma Abuja zuwa Kano, wanda ga aikin nan kowa ya sani ya ma yi nisa ana yi.
Amma za a ce aikin Kalaba na kudanci yana tafiya, amma wannan ayyuka na arewa duk ba wanda ya tabbatar su.
A ba ku yawo ne, mu da muke yawo muke zaga jihohin Najeriya ai mun ga irin tafiyan da ayyukan nan yake yi.
Aikin Kaduna zuwa Abuja ya tsaya cik, ana ta shan wahala shekaru tun wace.
Wallahi ana ƙoƙari. Ai ka je ka duba ka gani compare to wancan gwamnati, ka je ka duba ka ga yanda ake sa roduka, ake zuba kankare kafin ma a daura kwalta, a daura siminti, a daura dallop din. In ka zo Abuja Junction ka bi bypass din ka je ka ga yanda ake nisa.
Wannan kuɗaɗen da kuke kashewa ya kai a ce an cinye kuɗin wannan bashin da kuke ciwa?
Ai aikin Najeriya bai kare ba.
Kuma in ka lura ga tallafi da ake bayarwa kala-kala wanda ake ba al'umma. Amma abin da nake son ka gane, wasu ne suke son su kawo rudani tsakanin mai girma Speaker Najeriya Right Honorable Abbas Tajuddin da fadan shugaban kasa ko da shugaban kasa.
Ana ganin shi al'umma ake wakilta, ya kamata ya kare ra'ayin al'umma ne ba na shugaban kasa.
Ai duk abin da kaga mai girma speaker yake yi yana kare mutuncin al'umma ne, kuma dole ne ya nemi zaman lafiya da in al'umma sun buƙaci wani abu kamar yadda muke nema a yanzu ake yi, wanda na baka manyan capital project wanda kuma ya shafi arewa, wanda inda bai zauna lafiya ba da majalisar zartarwa na tarayya, kila da wannan abin da aka samu a ƙasa da ba a samu ba.
Amma da suna motsi ana ganin da ayyukan arewa ba su tafiyar hawainiya ba kamar yadda suke yanzu, amma na kudu suna sauri.
Ai ka ce in speaker yana motsi, ina ganin ka jahilci speaker ko kuma ka jahilci ayyukan da yake yi. Al'ummar jihar Kaduna da ƙasa baki ɗaya sun san irin ƙoƙarin da yake yi, domin a irin ƙarfin daman da ya samu tsakanin fadan shugaban ƙasa da shi kansa da shugaban ƙasa, ta nan ne gwamnonin Najeriya ake ta an tayo musu kuɗaɗe wanda kake ganin wasu suna nan suna yin ayyuka na ban mamaki a jihohinsu.
To kaji kalaman Elda Hayaji Sammo, hadimi na musamman ga shugaban majalisar wakilai Honorable Abbas Tajuddin, da kalamansa na siyasa da yace yanzu haka ma gwamnoni sanadiyan shi shugaban majalisar wakilai an sakar musu mara manya-manyan kuɗaɗe da ake turo musu da gwamnatin tarayya domin su gudanar da ayyukan raya ƙasa.
Na'am, ƙwarai da gaske. To mu dai fatan mu dai Allah ya tabbatar da alheri. Mu samu abin da a samu abin da ake buƙata shine.
To shi kuwa Honorable Kabiru Dan Daura jaddada maganar sa ya cewar yana nan daram dam a jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya, amma kuma ba za su yi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027 saboda matsalolin da 'yan Najeriya suka tsinci kansa a ƙarƙashin mulkin shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, musamman ma da ya tabarbarewar tsaro da dai sauran matsaloli da ke damun yankin arewacin Najeriya.
To wato yana jam'iyyar ba zai fita ba, amma kuma ba za su yaƙi
Yana Tinubu kamar yadda Wike yake a PDP yake a PDP. To su kuma za su zo na APC za su yaƙi APC.
Lalle akwai aiki. Ungule da kan zabo kenan.
Eh, wannan haka yake.
To
Wai na yi fira akan irin tafiyar mu na jan kafa da APC suke yi da kuma rashin tsaro da kuma rashin walwala da jin daɗin al'umma. Wasu mutane wai sun tare ni suna mun surutu akan wai dan me za mu rinka magana. To tsakani da Allah, kan me ba za mu rinka faɗan gaskiya akan wannan tafiyar gwamnatin ba?
To amma baka ganin gyara kayan gaskiya maka wanda baya zama sauke mu raba?
Ba maganan gyara kayanka bai zama sauke mu rawa bane. Ita maganar gaskiya gaskiya ce. Ai shi kanshi Allah Qur'ani cewa ya wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa law antum ta'lamuna. Kar ku ɗauki ƙarya ku dora ta akan gaskiya alhalin kuna sani.
Ma'ana dai yanzu kana kan bakanka na so a kawo gyara kenan.
Dole ne muna kan bakan mu akan a kawo gyara. Wallahi duk wanda zai ɗauko tallai Asiwaju a shekarar zaɓe mai zuwa.
Asuwajin nan ba a rasa wani ɗan alheri nasa koya ne dai.
Ban ce maka bai da alkhairi ba, ai ita a rayuwa duk yanda mutum yayi mulki zaka same shi wani wuri ya daidai, zaka same shi wani wuri ya kuskure, amma kurakuran Asiwaju sun fi alkhairin shi yawa sakamakon ka zo ka yi budget, ka ɗauki kuɗi ka kai ma jihar Lagos, ka zo ka ƙara yin ɗiba kuɗi ka ƙara kai ma jihar Lagos. Yanzu saboda Allah kana shugabancin al'umman Najeriya, ai kabilanci bai yi ba. Ai Najeriya in lokacin da kake mulki kaf Najeriya ko ina naka ne, tsakanin arewaci da kudanci.
To baka ganin cewa yana ganin can su ne nashi makusantan shi, gara ya fara da su kafin ya matso wani wajen?
Magana shine nashi inda Bahaushe kenan ya gagari kowa. Bahaushe idan yana mulki kowa nashi ne, babu magana kabilanci. Don haka magana cewa wai a zo a yara yan arewa a ɗauki taliya a baku wai ku je ku zaɓa Asiwaju, wallahi sai kun yi aman rama. Dole ne ku yi aman rama. Yanzu gashi nan ya baku taliya ɗaya, nawa ya fanshe a jikinku? Idan ya baku taliya ɗaya sai ya fanshe 1000 a jikinku. Wallahi duk wanda aka ba taliya fiye da aman rama ma sai kai. Menene aman rama? Yanzu gashi mutane gaba ɗaya kowa ta musu tsakuwa, duk wanda ka kalla a fuskaci sai kaga gaba ɗaya ta gidan gwamnati da mai.
Na ba dai sai ta karɓan kiɗa kenan kike nufi?
Dole ne su karɓi kiɗa mana. Kana gani mutane sun riƙe tuta, da kaga mutum ya riga ya rungumi tuta complete, kaga tsiya da sauransa a jiki, mutane suna tafiya ba li'ima ba rahama a fuskar su.
Wai kana nufin da canji kuke so kenan?
Dole a canza mana, alhajin Allah. Kai yanzu ka je ka duba Zamfara, irin mutanen da suke gudun hijira a Zamfara, suke gudun hijira a Katsina, an siyasantar da al'ummar tsaro. Alhaji, ka je ka koma ka duba ka ga irin yadda mutane suke wahala a arewa maso yamma mana.
To amma gwamnatin jihar fa tana ta ƙoƙarin yadda za a kawo ƙarshen abu.
Wallahi gwamnatin jiha tana iya kokarinta, tana duk gwamnonin nan da kake gani tsakanin Dafta Dauda Lawal Dare da duk Kwarada da Uba Sani, wallahi suna iya ƙoƙarin su akan harkar tsaro. Ai kaga mu yanzu a Kaduna ba za mu ce Uba Sani bai yi ba, In dai akan harkar tsaro ne, duk wanda ya zagi Uba Sani, to wallahi tallahi ya riga ma ya ɗau hakkin shi, saboda ya yi iya ƙoƙarin shi bakin gwargwado.
Ma'ana dai da ƙoƙari kenan.
Harkar tsaro, tsakani da Allah, Uba Sani yana ƙoƙari. Dole ne mu ce well done, well done akan harkar tsaro. Su ma don haka sauran gwamnoni, tsakanin gwamna Dauda Lawal Dare da shi Dr. Dikko Raɗa, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa federal government su ji koken al'umma, su shiga a samu a kawo ƙarshen tsaro, abin da yake damun arewa maso yamma.
To ka ji kalaman Honorable Kabiru Ɗan Daura da ke jami'ar APC da ke bayyana cewar zama daram, amma kuma ba za su yi Tinubu.
To, ra'ayinsa kenan.
Ra'ayi.
Ra'ayi riga, kowa da kalar tashi.
Wannan haka yake. Amma dai kucin kalaman Ɗan Daura na ga kuma kamar yana cewa za su yi a matakin gwamna, za su yi APC a jihar Kaduna.
To, dama abun haka yake. Sai ga an zaɓi nan ne an tsallake can. Ra'ayin kenan.
To sai dai kalaman Ɗan Dauran na zuwa ne a gabar da shi kuma Malam Adamu Ingawa da ke jam'iyyar hamayya ta PDP ke shawartar gwamnan jihar Kaduna da cewar ya yi ƙoƙari ya gyara siyasarsa tun kamun lokaci ya ƙure masa, domin Ingawar ya ce bisa yadda yake ganin hadarin siyasan jihar Kaduna, za a sha mamaki a zaɓen kai da halinka da ke tafi, musamman ma magoya bayan jam'iyyar APC.
To ya shawara ne bada. Kuma na san Ingawan ya sa gilashin sa kenan na hangen nesa.
Wannan haka.
Ya hango abin da ke tahowa. To.
Adamu Ingawa, a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP mai adawa, menene yake tafa da kai?
Gwamnati ta rikice sai faɗa. Gwamnatin Uba Sani ba aiki ba komi a jihar Kaduna shekarar nan biyu da wani abu. Wallahi ina ba Uba Sani shawara, ka kiyayi ma Nasir El-Rufai. Duk mutumin da ya maka halacci ka ce zai ka kunya tashi, wala Allah ba zai bari ba. Ka kiyayi ma Nasir El-Rufai, mai gidanka ne. Duk wani surutu da ake taimaka wai kai faɗa da shi, ka bar wannan faɗan, ka zo mu gani a ƙasa.
Amma to ai shi ya ce baya faɗa da kowa.
Waɗannan da muke ba shawara na ƙarƙashin shi da suke ziga shi a kamawa ne a bugiwa ne, in ba wani ikon Allah ba, nan da ƙarnin shekara 20 da ka za mu samu kamar Nasir El-Rufai. Aikin da Nasir El-Rufai, duk wani gwamnati kasan zai zo Kaduna, Nasir El-Rufai ya tona mai asiri.
Amma yanzu ai gashi magoya bayan shi Uba Sani suna cewa shi Malam Nasirin babu abin da ya Uba Sani ya aiki.
To duk wanda ya faɗi wani aji a wani kwakwalwarsa bai da hankali, wallahi mahaukaci ne.
A ra'ayinka?
Ai na zaba ra'ayi bai, ai malam zahiri muke ina muka magana, aiki Kauru, aiki Kafancan, aiki Zankuwa, ba hayaniya ba, aikin ma Nasir a ƙasa ne, ba a fassa ba.
Amma shi aikin Malam Nasir an ce a birni ne, Malam Uba Sani aikin shi yake da inda ka an bato yanzu ai.
Lokacin Makarfi kowa gani a ƙasa, lokacin El-Rufai kowa ya gani, lokacin Uba Sani ba wanda ya gani a ƙasa. Duk wani aiki da ka gani an ɗauka ai fassa ɗin shi, wala aikin ma Nasir El-Rufai ne. In kuma akwai wani aiki da aka yi ko a Kaurun ko a ina can ƙauyukan suke cewa ƙauye ni ba yawo nake fa, waɗannan da suke ta baka shawara kai faɗa da wani, kai faɗa da wani, ka tuna lokacin da shin da zaɓen nan ya kucce maka, aka tafi riga aka tara malamai, aka tafi Kafanci aka tara malamai, aka je aka tara fastoci, ya Rufa'i ya faɗi ya ce ka in ji kunya dan Allah, na faɗi shugaban ƙasa, faɗi gwamna, dan Allah dan Allah ku taimake ni, Uba Sani ɗana ne, ƙanina ne. Lokacin kana ta dariya kana jin daɗi, yanzu in su zo daga baya ka zuga ka kai faɗa kamar ni za a faɗa a haɗa ni faɗa da Makarfi saboda Allah da Annabi ina PDP, ai na zuba kai hatara wallahi in ka sake bayan maso ɗaya ne in ka wuce, kaga ko gwamnati da suka wuce ko kallon su ma ba a yi saboda irin wannan tarkace abubuwan da suka dinga suka an masa shawara a rediyo su ji a kamawa ne.
Shi ai ba ɗan sanda ba ne, balantana ce a
To ai yanzu saboda 'yan sanda a ƙarƙashin shi suke na Kaduna, da an yi ɗan abu ya ce kamuwa ne riƙe, duk wannan ba shi ba ne.
Kai kaga wanda aka kama?
Barka ji malam, yanzu dai ka je Rigasa, yanzu ɗan Rigasa inda mai hankali ne ya sa abin da Uba Sani mana, ya sa abin da El-Rufai mana. In dai kana da tunani ka je da kwaje ka ga makata kamar ko Dubai sai haka.
Gashi an ce Uba Sani zai zo ya muku titina a Rigasa ba.
Da Allah wani titina gaibu wani ma na fate ka mota ta mutu, na ci a bani in yi, wallahi wata tsofa ka tafiya ce yau kwanan ta biyar wani ka tafiya tana na azube. Malam wani aiki da ake da Allah malam ko kansila wallahi tallahi bai ƙoƙari ba, kansila Kaduna a ce shi wani aiki, wannan aiki da ake ta yi ana cewa an za ka kaddamar da aikin Gasa, ƙaddamar to ni ma na kaddamar jiya.
To ka ji kalaman Malam Adamu Ingawa da ke jam'iyyar hamayya ta PDP da ke ankarar da magoya bayan jam'iyyar APC da kuma shi kansa jagoran siyasar jam'iyyar APC a jihar Kaduna.
To, ai dama akan ce gyara kayanka ba ya zama sauke maraba.
Wannan haka yake. To ita kuwa gidauniyar Alhafiz Islamic Academic Foundation da ke kula da karatun marayu a jihar Kaduna ta karrama matashin ɗan kasuwan nan Malam Umar Abdullahi da wata lambar yabo ta musamman, la'akari da irin gudumawa da yake bayarwa musamman a ɓangaren tallafawa marayu da sauran marasa ƙarfi.
A to haka ake so. Ai dama ana so a samu mutane irin wannan masu tallafa ma harka na addini da kuma tallafa ma jama'a ma baki ɗaya.
Babban daraktan gudanarwa na wannan gidauniya Ashek Adam Idris Mallawa kuma Falakin Zazzau ya faɗi dalilan da ya sa suka ba da wannan lambar yabo ga shi Malam Umar Abdullahi.
To bari mu ji.
Alhafiz a yau ta zaɓi ta karrama wasu mutane. A cikin mutanen nan akwai Malam Umar Abdullahi da gidauniyarsa saboda tausayinsu, tallafawarsu, jin ƙai ga gajiyayyu da marayu, da kuma mai da maraya ya zama ɗa ta hanyar sama mashi ingantaccen ilimi da kuma kula da lafiyarsa.
Wannan ne abin da ya ja hankalinmu ganin Malam Umar ba zaɓaɓɓe ba ne, ba mai sarauta ba ne, ba mai tarin kuɗi na ban tsoro ba ne, amma kowane sati, kowane sati biyu, kowane wata zagayawa yake ta yi ko'ina domin ya ga ya tallafa. Wannan ya sa maka ga ya kamata mu nuna mai cewa aikin alkhairin shi an gani an gode, kuma dan al'umma su sa sha addu'a.
Amma tsawon wannan lokaci kuka san Malam Umar har kuka ga dacewan ku bashi wannan lambar?
To, Malam Umar haɗuwan mu da shi duka bai fi wata 2 ko 3 ba, kuma a cikin ɗan wannan lokacin ba abin da muke ji nashi sai aikin alkhairi, wanda a da yana ta yi ba mu ma san yana yi ba gaskiya. Domin kuma in mun ga kana aikin alkhairi sai mun zaƙulo kamar nuna ma duniya kai dan ta ma addu'a.
Amma ku me ya muku?
To, a makarantar mu ta marayu na Alhafiz, a tashin farko Malam Umar ya ɗauki nauyin yara da za su yi karatu tun daga ifta na naziri har zuwa sauka, da uniform da littafi da kuɗin makarantar yaran shi yake biya.
To shi ma dai Malam Umar Abdullahi da aka bashi wannan lambar yabo ya bayyana godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa waɗannan gidauniya ko kuma ce wayannan mutane suka duba irin ƙoƙari da yake har ma suka liƙa masa lambar yabo.
To ai dole ne ji daɗi. Da abin da aka ce ka aikin alheri kuma aka nuna cewa lalle an san abin da kake, akwai daɗi wannan abu.
Wannan haka.
Eh, bari mu ji ta bakin shi.
Wannan karamawa da gidauniya ta Alhafiz Islamic Foundation ta mana a wannan rana, ba za mu iya misalta murna da muke ciki ba da kuma jin daɗi. Kuma wannan girmamawa da aka mana mun dangana shi da Allah, saboda Allah ne ya sa sunanmu ya fito a cikin wannan mutane waɗanda za a girmama a wannan rana. Duk wani abu da ka ga bawan Allah yana yi, ba wai kanshi yake mawa ba, Allah ne ya sa yake yi. Ko kuma in ce ba wai shi ne da kanshi ba, Allah ne ya sa shi yi. Lallai mun ji daɗi sosai matuƙa, kuma muna so mu jawo hankalin bayan Allah su ma su dinga taimaka ma al'umma domin Allah ya yi farin ciki da abin da suka aikata domin goben su ta kyau.
Daman ka sa rai ita wannan gidauniya za ta kira ka ta baka wata lambar yabo?
Ko ɗaya ban ma san da wannan abun ba, ina zaune ne aka kira ni. Ai abin da ya kamata ku gane, wannan abin da muke yi ba wai muna yi bane don a girmama mu. Abin da muke yi muna yi saboda Allah subhanahu wata'ala ya farin ciki da mu a matsayin bayin shi, domin mu mun san me Allah ya mana kuma mun san me Allah zai mana gobe kiyama. Ma dama wannan abin da muke yi dan shi muke yi, kuma Allah ya san dan shi muke yi. Ba mu san za a ba mu wannan ba, wannan kamar yadda na faɗa ma da farko daga Allah subhanahu wata'ala ne. Muna zaune aka ce sunanmu ya fito cikin wa'inda za a ba su wannan lambar yabo na taimakon al'umma. Kaga na farko dai ni ma maraya ne, kuma na san raɗaɗin da marayu suke ji a cikin zukatansu, saboda ni ma maraya na tashi. Kusan tun shekara 7 na rasa mahaifi, kuma na san irin gwagwarmayar da aka yi aka samu ingantaccen ilimi har aka zo yanda aka zo.
To kaji kalaman Malam Umar Abdullahi, shugaban gidauniyar Umar Abdullahi Charity Foundation da ke nan jihar Kaduna, wadda aka rama bisa hidimta marayu da yake da kuma masu ƙaramin ƙarfi.
Allah ƙara ƙwarin gwiwa.
Allahumma amin. Ina ganin za mu ɗauki kalaman Muhammad Dan Auta da ke jam'iyyar PDP da ke bayyana damuwa akan yadda wasu 'yan siyasa suke ta sa shi mai girma gwamnan jihar Kaduna barin zance a 'yan kwanakin nan, a cewar shi Dan Auta, musamman ma kan batun da ake cewa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufai ba uban gidan siyasar gwamna sanata Malam Uba Sani bane.
Ta wani lamari yana ta matsa hazo.
Yana ta matsa.
Eh to amma bari mu ji abin da Dan Autan da ya ce tukuna.
Yau a jihar Kaduna shine namba 1. To bai kamata ya riƙa yin tikka yana warwara ba. Bai kamata ya rinka yin maganar da za a gabaiken shi ba. Malam Uba Sani kai gwamna ne. Malam Uba Sani, waccan magana da ka faɗa ba gaskiya ba ce.
Wace magana?
Magana cewa Malam Nasiru ba mai gidanka ba ne.
Me yasa kake da inkari akan magana shi?
Yawwa, ina da gurare da dama wanda ni na halarci taron wanda Halarci taron ba, na gani irin ku 'yan jarida sun ɗauko, ya tashi da bakinsa ya ce Malam Nasiru mai gidansa ne. Ya faɗi wannan ba gu ɗaya ba, ba gu biyu ba, ba guri uku ba, amma ina so in ƙara mai da cewa a rayuwar Malam Uba Sani kana zare Nasiru to zai zama wando ba mazagi.
Iya cewa bawa da bakinsa yana da wahalar saida. Shi da bakinsa fa ya ce gani Fawami da Bola Ahmed su ne iyayen gidansa. Wasu kuma mutane to kai menene naka a ciki?
Shine a matsayin shi na shugabana, gwamnan jiha wanda Allah ya ɗaukaka ya fifita shi akan al'umma, kada ya dinga yin maganar da ba gaskiya ba, domin me mu a matsayin mu na matasa idan muka ga shugaba yana magana ko yana aiki so muke mi koyi da shi, to ba za mu koyi da irin waɗannan maganganun na Malam Uba Sani ba. A iya sanin mu aiki da ake cewa bari in yi aiki na salari, tun a rayuwarsa bai taɓa shiga gurin da ya aikin da aka bashi salari ya ji alert a cikin account ɗinsa ba sai a gurin Man Nasiru.
Haka ya ce ma?
Haka take ne ai, in ya manta ne muke tuna masa, domin Man Nasiru ya fara ɗaukar shi aiki a kamfaninsa, Man Nasiru ya ɗauke shi aiki a BPE, Man Nasiru ya ɗauke shi aiki a minista. Saboda haka waɗannan guraren kawai ya zama dole dole ya ce Man Nasiru ubangidansa ne. A lokacin da Malam Uba Sani kake jagorantar ainihin mai ba mu gwamna shawara akan harkokin siyasa, sannan lokacin baka zama sanata ba, kai da bakinka ka fito ka ce ka nemi kujerar sanata ne Malam Nasiru ya agaza ma ka kai domin ka taimaka masa a ciyo bashin da ake so a yi ma 'yan jihar Kaduna ai. Kai ka faɗi wannan. Sannan Malam Uba Sani in ka manta a nan gurin hukumar zaɓe fitowa kana kuka don ka san ka faɗi zaɓe. Malam Nasiru yana dafa shi yana bashi haƙuri da yake ya iya gunzugulu shi Malam Nasiru ya shiga ya fita ka zama gwamna, kai wannan kawai bai isa ka riƙe ka ce mishi Allah san barka ba. Ban ce fa ka ku faɗa ba, a ku ta faɗan ku na siyasa, amma ni ina so ka fahimci cewa duk lokacin da kai magana a matsayinka na babba to ka tsaya a wurin, kar a zo a same ka da canje-canje, kar ka dinga tsalle-tsalle, kar ka dinga ƙaryata kanka, kar ka dinga magana kana tikka kana warwara, kada ka rinka hango dan saboda rikici kai yanzu ka samu biyan buƙatar ka zaka ɗauke shi ka wurgar.
Amma to
Kai malam cewa akai duk wanda iraina mafari ka nemi sunan shi a gurin 'yan ƙasa.
To kaji kalaman Muhammad Dan Auta da ke jam'iyyar hamayya ta PDP da ke bayyana mamaki da takaici da yadda yake zargin gwamnan jihar Kaduna ya bara, har a yake bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da sauran 'yan gwagwarmaya su ne kusan za a iya cewa jagororin siyasarsa, da yake cewa idan aka zare tsohon gwamna Malam Nasir El-Rufai a siyasar shi mai girma gwamna za a ga lamoyi kala-kala.
To haka yake, su abinda kowa da abinda yake hange, wani ya hango damo ne ya hango hauni. Shi mai girma gwamna da ya faɗi wannan kila dalilansa, shi kuma ɗan auta yana dalilin da yasa ya faɗi wannan abubuwa.
Wannan haka yake.
Na'am.
To fatan mu dai Allah sa a wanye wannan siyasa lafiya.
Amin ya Allah. Fatan mu kenan. Allah sa a hau lafiya a sauka lafiya.
Allahumma amin.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin abokin aiki Babangida Ali Abdullahi nake cewar sai wani makon idan Allah ya kai mu daga nan Freedom Radio muryar jama'a.
Abubakar Umar,